Jami'an diflomasiyar Amurka sun nufi Rasha domin miƙa buƙatar tsagaita buɗe wuta ga fadar Kremlin. Shugaban gwamnatin riƙon ƙwaryar Siriya zai kafa majalisar tsaro ta ƙasa. An yi arangama tsakanin 'yan fansho da magoya bayan ƙwallon ƙafa da kuma 'yan sanda a ƙasar Argentina. Tawagar jami'an diflomasiyar Amurka ta nufi birnin Moscow na ƙasar Rasha domin gabatar da daftarin buƙatar tsagaita buɗe wuta ga fadar Kremlin, biyo bayan cimma matsayar dakatar da yaƙin na tsawon kwanaki 30 a sulhun birnin Riyadh na ƙasar Saudiyya. Shugaba Donald Trump ya ce yana fatan Rasha za ta amince da buƙatar tsagaita buɗe wuta ba tare da gindaya wasu sharaɗa ba a yaƙin da aka shafa shekaru sama da 3 ana gwabzawa, wanda kuma yi sanadiyar mutuwar dubban sojoji da fararen hula.
On average, 2,000 to 3,000 young people a week are being killed in that stupid war that would have never happened if I
Ya ce akalla zaratan matasa daga 2,000 zuwa 3,000 ne ke mutuwa a kowane mako a wannan yaƙi mara kan gado, wanda inda ni ne ke shugabanci a lokacin san ba za a fara wannan yaƙi ba. A don haka tuni tawagar Amurka ta nufi Rasha. A can kuwa filin daga, Ukraine na ci gaba da fuskantar farmaki daga dakarun Rasha, inda ta yi asarar wasu yankuna da ke gabashi da kuma kudancin ƙasar bayan an kashe sojojinta akalla takwas. Shugaban gwamnatin rikon kwaryar Siriya Ahmad Al-Shara ya ce zai kafa majalisar tsaro ta ƙasa domin lalubo hanyoyin warware rikice-rikice da kuma ɗora siyasar ƙasar kan gwadabe mai kyau. Shugaba Shara shine zai jagoranci majalisar, yayin da ministocin harkokin waje da tsaro da al'amuran cikin gida har ma da shugaban hukumar leƙen asiri na ƙasar za su kasance a cikin kwamitin. Matakin gwamnatin na zuwa ne bayan faɗan da aka gwabza tsakanin dakarun gwamnati da wasu gungun mutane masu ɗauke da makamai waɗanda ke goyon bayan hambararren shugaban ƙasar Bashar al-Assad. Ƙungiyar da ke kula da lamuran da suka shafi kare haƙƙin ɗan adam a Siriya ta ce fararen hula akalla 1,400 ne suka rasa rayukansu a yayin arangamar da aka yi tsakanin dakarun gwamnati da magoya bayan Bashar al-Assad. A gobe Juma'a ne za a rantsar da tsohon gwamnan babban banki Mark Carney a matsayin sabon firaministan Kanada tare da makarraban gwamnatinsa. Sabon firaministan ya sha alwashin gudanar da sauye-sauyen tattalin arziki cikin gaggawa da zarar ya karɓi ragamar mulkin ƙasar daga firaminista mai barin gado Justin Trudeau, wanda ya sanar da murabus a watan Janairu bayan ya shafe kusan shekaru 10 akan karagar mulki. Carney mai shekaru 59 a duniya ya zama firaminista a daidai lokacin da Kanada ke yaƙin tattalin arziki da Amurka, inda a baya-bayan nan ya sanar da cewa zai gana da Donald Trump domin samar da maslaha kan takaddamar da ke tsakani. Kazalika, sabon firaministan na Kanada ya ce zai rage adadin yawan ministocin ƙasar daga 37 da ake da su a halin yanzu zuwa 15 ko kuma 20. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW. 'Yan sanda sun yi gama da ɗaruruwan magoya bayan ƙungiyoyin ƙwallon kafa da 'yan fansho waɗanda suka gudanar da zanga-zangar adawa da manufofin gwamnatin Argentina kan tattalin arziki ƙarƙashin shugabancin Javier Milei. Rahotanni daga birnin Buenos Aires na cewa an fara gangamin ne cikin kwanciyar hankali da lumana kafin ya rikide zuwa tashin hankali sakamakon hayaki mai sa hawaye da ruwan zafi har ma da harsasan roba kenan da 'yan sanda suka harbawa masu zanga-zangar. 'Yan fansho sun shafa makonni suna gudanar da zanga-zanga a harabar majalisar dokokin ƙasar ta Argentina dangane da tsadar rayuwa tare da buƙatar ƙari kan alawus ɗinsu na fansho. Ministar tsaron ƙasar Patricia Bullrich ta wallafa wani hoton bidiyo a shafinta na X inda ta bayyana masu zanga-zangar a matsayin 'yan daba. Shugaban Saliyo Julius Maada Bio ya sallami shugaban hukumar kula da shige da fice ta ƙasar 'yan sa'o'i bayan wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta da ya haska shugaban ya karɓi kyauta daga hannun ƙasurgumin mai hada-hadar hodar Iblis ɗin nan na ƙasashen Turai Jos Lujikedas da ake nema ruwa a jallo. Jos Lukedas da ake yi wa laƙabi da Chobi Jos na daga cikin jerin masu hada-hadar miyagun ƙwayoyi da sojojin ƙasa da ƙasa ke nema ido rufe, wanda kuma yake ci gaba da rayuwa a ƙasar Saliyo tare da ma'amala da manyan jami'an gwamnati, ciki har da 'yar shugaban ƙasar.
Bankaɗo bidiyon karɓar kyautar da shafin nan na Follow the Money ya bankaɗo ya harzuka al'ummar ƙasar har ma da 'yan adawa, inda jagoran adawa na Saliyo da ke gudun hijira a ƙasashen ƙetare, Muhammad Mansari, ya zargi gwamnatin Biyo da baiwa gungun masu hada-hadar ƙwayoyi mafaka a ƙasar, ciki har da Chubi Jos, ɗan asalin Netherlands da ake nema ruwa a jallo. To, ƙarshen labaran kenan a daidai wannan lokaci.
DW harkokin yau.
To, daga cikin rahotannin mu yau za ku da cewa sakamakon ƙarancin samun kuɗin shiga a Mali, hukumomin ƙasar sun dakatar da shirin ciyarwa a makarantun da ke shiyar arewaci kenan da tsakiyar ƙasar. To amma bar mu fara daga ƙasar Australia. Ƙasar Australia ta buƙaci gwamnatin Donald Trump da ta sassauta mata kan batun harajin da ta ƙaƙaba mata sakamakon ƙawancen da ke tsakanin ƙasashen biyu. Sai dai duk da matakan diplomasiyar da ta ɗauka, Amurka ta fara aiwatar da shirin harajin a ranar Laraba, lamarin da ya jefa ƙasar cikin wani yanayi na rikicin tattalin arziki. Finaɗuwa ba na ɗauke da ƙarin bayani.
Gabaki ɗaya dai yawan karafan da Australia ke kaiwa Amurka bai ma kai kashi 1% na yawan sauran kayayyakin da take kaiwa Amurka da sauran ƙasashen duniya ba. Don haka a zahiri bai ma kamata a ce ta razana ba, amma tana wa matakin kallon wani cin fuska ne bisa la'akari da irin dangantakar da ke tsakaninsu, musamman a fannin kasuwanci, tunda a bara kaɗai Amurka ta yi ribar kusan dala biliyan 18 daga hulɗoɗin kasuwancin da suka yi. Bacin haka, tattalin arziki shine ginshikin kowace ƙasa, tunda shi ke tabbatar da ci da sha. Don haka masu sharhi na ganin cewa idan har Amurka za ta wayi gari ta yi musu wasa da abinci, kenan ba abin da ba za ta iya yi ba. Hakan kuma na sanya fargaba domin a yankin Pacific, idan dai aka yi batun tsaro, da Australia da New Zealand na dogara ne da kusancinsu da Amurka wajen yin barazana wa ƙasashen da take wa kallon makiya irin su China. Da yake sharhi kan batun, tsohon ambasadan Australia da Amurka Arthur Sinodinos ya ce kamata ya yi Prime Minister ya niƙi gari ya nufi Amurka, ya yi ido da ido da shugaba Trump, idan ba haka ba abubuwa za su ci gaba da lalacewa.
It should be a wake-up call to us that we're
Ya ce da wannan ya kamata mu farga mu yi la'akari cewa da sabuwar Amurka muke hulɗa. Yanzu salon hulɗoɗinmu dole ya sauya zuwa na kasuwanci tsantsa irin na me zan samu da me za mu baku. Sa'annan mu fahimci cewa dole ne mu ci gaba da haɓaka tattalin arzikinmu mu kuma zuba jari wajen raya dangantakar da ke tsakaninmu da sauran ƙasashen da ke da tsarin dimokuraɗiyya waɗanda manufofinmu da burukanmu suka zo ɗaya.
rules-based order that is so important.
Bayan sanarwar Amurka ranar Laraba, kasuwannin hannayen jari suka karye, abin da ma ya sake sanya Firaministan gabatar da jawabi na musamman don kwantar da hankulan jama'a, inda ya ce ba zai bi sahun ƙasashe irin su Kanada ya ƙara haraji kan kayayyaki ba, domin yin hakan zai sake kuntatawa 'yan ƙasar waɗanda ke fama da hauhawar farashin kayayyaki da tsadar rayuwa.
Is against the spirit of our two
Ya ce wannan matakin da Amurka ta ɗauka ya saba wa dangantakar da ke tsakanin ƙasashenmu da ma shika-shikan kasuwanci da karuwar da muka yi da juna, musamman wajen bunƙasa tattalin arziki. Ba za mu sa haraji kan kayayyakin da ke shigowa daga Amurka ba don daraja yarjejeniyar kasuwancin da ke tsakaninmu. Muna sane da cewa ko a baya sanda aka ɗauke mana harajin, sai da aka shafe watanni ana jira. Za mu ci gaba da neman afuwa daga Amurka a kowane mataki da kuma kowace kafar da muka samu.
And through every channel.
Yanzu abin jira a gani shine abin da Trump ɗin zai yi nan da 'yan watanni masu zuwa. Ƙarshen rahoton kenan, Fina Ɗawaba, DW Hausa daga Australia.
Daga batun haraji Australia sai batun wariyar launin fata a Amurka. Ana ci gaba da aikin rushe wata farfajiyar tarihi da aka kafa a Washington DC shekaru 5 da suka gabata da nufin jaddada mahimmancin rayuwar bakar fata bayan kisan da wani ɗan sanda farar fata yi wa bakar fatan nan, wato George Floyd. Ga wakilinmu na Amurka Kabir Isa Jikamshi da ci gaban wannan labari.
Ƙarajin kayan aiki kenan lokacin da ake kawar da wannan farfajiya da aka kafa a cikin shekaru 20 a daidai wata tazara daga fadar shugaban Amurka ta White House da ke Washington DC. Kan wani titi an yi rubutu cikin manyan haruffa masu launin ɗorawa da aka wa sunan dandalin nuna rayukan bakar fata suna da muhimmanci, Black Lives Matter Plaza. Hakan ya faru ne lokacin da ake gagarumar zanga-zanga a nan Amurka wadda ta kara da duniya bayan kisan gillar da wani ɗan sanda jar fata mai suna Derek Chauvin ya yi wa bakar fata George Floyd. To amma a cikin 'yan kwanakin nan sai majalisar dokokin Amurka ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar Republican ta hura magajin birnin Washington DC, Madam Muriel Bowser, wuta, sai lallai ta kawar da wannan wuri mai cike da tarihi, in ba haka ba za su datse fiye da dala biliyan 1 cikin kasafin kuɗin da suke bata. Bayan dogon turanci da takaici, dole Ms. Bowser ta ba da kai bori ya hau a wani abu mai kama da ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Ko da yake 'yan majalisar da suka tabbatar da ganin an rushe wannan farfajiya ba su yi wani dogon bayani ba, face sun buƙaci a canzawa wurin tarihin suna da ya zama na yawon buɗe ido zuwa farfajiyar 'yanci. Mai yiwuwa sun ɗauki wannan mataki ne domin rage kaifin irin baƙin ciki da ɓacin ran da wasu mutanen suke ji a duk lokacin suka kawo ziyara a wannan wuri na tunawa da George Floyd. Ga akasarin bakar fata Amurka kuwa, suna ɗaukar wannan dandali da matuƙar muhimmanci a zaman wata cibiya ta sabuwar tafiya da suka ƙirƙiro don yin ƙorafi da babban murya game da bambancin da ake nuna masu a fannoni daban-daban. Adrian Linda na daga cikin mutanen da suka shaida wannan aiki na rushe farfajiyar ta tunawa da George Floyd. Ta yi tsokacin cewar idan suna son shafe tarihi ne, to sun makara.
Because it's not just that we saw it.
Saboda ba mu kaɗai muka ga abin da ya kana ba, duk duniya ce ta gani.
The whole world saw it.
Sunana Muhammadu Lambino Ali na gidan Baba na Kwaro, mazaunin New York, asali daga Ghana nake. Ni ina ganin wannan da ya sa alakan bakake musamman na Amurka da jigajigansu da muke da su mu da muke New York nan za su kama rungume ƙungiyar siyasar Democrat saboda irin take-taken da ƙungiyar siyasar Republican ke yi. Ko an ki an so, abin da yake ne yana cikin tarihin Amurka, kuma yau ƙungiyar da suke da shi ya shahara ko na duk duniya, suke zuwa suke ceton duk wani abin da yake ya danganci a bakar fata.
A halin da ake ciki dai, za a ɗauki kusan makonni 8 kafin a kammala rushe farfajiyar tarihin tunawa da shi George Floyd ɗin da kuma canza mata suna. Kuma a cewar sashen sufuri na gundumar ta Washington DC, aikin zai laƙume dala 610,000. Kabir Isa Jikamshi, DW Hausa, daga Amurka.
Yanzu kuma sai tarayyar Najeriya. Ƙwararru a fannin gani sun buƙaci al'umma da su rinka ziyartar asibiti akai-akai domin duba lafiyar idanunsu. Albarkacin makon gangamin wayar da kai kan larurar idanu ta glaucoma don gano ta da wuri ta yadda za a yi rigakafin makanta da take jawowa. Albarkacin wannan mako, wakilin na Kano Abdulrahman Kabir na ɗauke da rahoto.
Glaucoma dai cuta ce da ta danganci jijiyar gani, wadda ta haɗa ƙwayar idanu da sassan ƙwaƙwalwa masu kula da ganin. A don haka, duk wani saƙo tsakanin ƙwayar idon da waɗannan sassa na ƙwaƙwalwa ba sa tafiya. Cewar Dr. Anas Lawan Abdullahi, ƙwararren likitan idanu a asibitin Murtala da ke nan Kano.
Hakan yana haifuwa ne sakamakon hauhawar ruwan ido. Wannan ruwa idan yana hauhawa fiye da kima sakamakon yawan tsatsafowar shi ko kuma raguwar fitar shi daga ido, sai furejar ido ta dinga hauhawa, ta dinga rarake wannan jijiyar gani da na ambata da farko. Rarakewa kuma ta hanyar da mara lafiya ba zai gane ba.
A saboda yanayin yadda wannan cuta ta glaucoma take zuwa da shi ne, likitoci ke mata laƙabi da dodon cutukan ido saboda haɗarinta wajen gani. Dr. Anas ya ce cutar ba ta dawo da gani matuƙar ta fara ci.
Daga inda aka gano ta, to daga nan ake ƙoƙarin datsewa. Duk abin da ta ci na gani ya riga ya ci kenan. Sai a yi ƙoƙarin tattala abin da ya saura. Shi kuma tattala abin da ya sauran nan, shi ma za a kalli yanayin cutar wace iri ce, da shekarun mutum, da lafiyar ɗaya idan, duk waɗannan abubuwa ne da ake kalla a tattara a ga me yafi, ɗiga magani ne, maganin ne wanne.
Mafi yawan waɗanda ke kamuwa da wannan cuta ta glaucoma idanuwa biyu take shafa. To ko waɗanne alamomi ne waɗanda suka kamu suke iya ji a jikinsu ko kuma su gani?
Wani a karin farko zai iya cewa yana jin wani irin ciwon kai da yake haɗe da nauyi ta bayan idon misali. Wani hawaye zai yi, amma shiru za ka ji. Kuma yanayin ganin da take ragewa, faɗin ganin take ragewa, yawanci kuma gefe-gefe ne. Tunda yawanci gaba muke kallo, za ka ga mutum bai fiye ganewa ba.
Na nemi jin ta bakin wasu daga cikin waɗanda suka kamu da wannan cuta ta glaucoma. Malam Ɗayyaba Alo ya ce shekaru 4 kenan da ɗan uwansa ya nemi da ya je a gwada shi don gano ko yana da ita ko a'a.
Aka yi cikin ɗina duk screening na fice. Sai medical director na ECWA ya ɗauko wata kwamfuta ya sa ya duba, sai ya ce min ai akwai pressure a idona. Ga ƙarshe ya ce glaucoma ce. Na ce to ai ni ban taɓa jin wani sanin ba.
Me yake kata dan Allah? Sai ya ce mun ikon Allah ne.
Shi ma Labaran Ahmad an gano masa wannan cuta ta glaucoma kuma an masa aikinta a duka idanuwansa biyu.
An yi min wannan aiki na glaucoma shekarun baya, kwanan nan ma an sake min, gani na ya ƙaru fiye da da.
Abdulrahman Kabir, sashen Hausa na DW daga Kano.
To madalla. Yayin da hukumar kula da yanayi ta Najeriya NiMet ta yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar a fuskanci tsananin zafin rana a wasu jihohin Najeriya. Yanzu haka an samu ɓullar cutar sankarau a jihohin Sokoto da Kebbi, lamarin da ya haifar da rasa rayukan mutane a jihar Kebbi. Ga dai ƙarin bayani da wakilin Mu'awiya Abubakar Sadiq ya aiko mana daga jihar Sokoto.
A yanzu dai sakamakon wannan tsananin zafin rana da ake fuskanta, an samu ɓullar cutar sankarau a jihohin Sokoto da Kebbi, inda akalla mutane 26 suka mutu yayin da 248 suka harbu da cutar sankarau a ƙananan hukumomi huɗu na jihar Kebbi. Honorable Yunusa Musa Ismail shine kwamishinan lafiya na jihar Kebbi.
Wa'anda abubuwa da ya shafa su ne Aleru, Jega da Argungu da Gwandu Local Government. Mun ɗauki matakaiya na zuwa mu tabbatar ma da cewa an faɗakar da mutane su bar cunkoso cikin ɗakunansu ga kwanci a wannan lokacin da ake ciki.
Yanayin zafin ya sanya ko a jihar Sokoto mai maƙwabtaka da jihar Kebbi an samu ɓullar cutar sankarau, inda hukumomin jihar suka sanar suka kuma bayyana suna ɗaukar matakai na shawo kan daƙile cutar. To a nan ina daidai kogi na gangaren gada Illela, kuma kamar yadda nake gani mutane ne ga sunan birjik cikin kogin suna ta wanka saboda yanayin zafi da ake ciki, kuma ina tare da wani.
Sunana Isa Umar Marna. Sanadiyar zakkuwa ta wannan kogin, na zo ne in tsaftace jikina kuma in ratsi wayannan sanyin ruwan saboda in ƙara jin ƙwari. Wannan aikin da ke na okada.
Ita ma Hajiya Murjanatu ta bayyana yadda suke fama da zafin ranar.
A jihar Sokoto kan ba a cewa komai gaskiya. Waje zafi, cikin ɗaki zafi, sannan kicin ɗin ma ba a ko magana Mu'awiya, zafi ne ta kowane ɓarne zafi yake shigowa.
Jihohi sama da 15 ne a Najeriya da aka yi hasashen za su fuskanci karuwar yanayin tsananin zafin rana, ciki ko har da jihar Sokoto. Dr. Nasiru Umar Gwandu ƙwararren likita ne a asibitin koyarwa na Jami'ar Usmanu Danfodiyo ta Sokoto, ya kuma bayyana irin yanayin da zafin rana ke haifarwa ga lafiya.
Zai iya haddasa wasu matsaloli, musamman abin da ya shafi ƙoda haka da kuma jiyojin jikin mutum da naman jikin mutum. In zafi yayi yawa, za a rinƙa fitar da zufa, wanda zufan yana ɗauke da wasu sinadarai masu muhimmanci ga jikin mutum. In suka yi ƙasa, za su iya haddasa illoli da yawa.
Ko baya ga shawarwarin ƙwararrun likitoci akan al'umma su kaucewa zafin rana, ita ma hukumar da ke kula da yanayi ta Najeriya ta shawarci al'umma da su riƙa shan isasshen ruwa a tsawon lokaci. Mu'awiya Abubakar Sadiq, DW Hausa, daga Sokoto a Najeriya.
Yanzu kuma sai ƙasar Mali. Sakamakon ƙarancin kuɗaɗen shiga da ƙasar ke fuskanta, hukumomin ƙasar sun dakatar da shirin ciyar da 'yan makaranta abinci a cikin makarantu kimanin 400 a yankunan arewaci da tsakiyar ƙasar, waɗanda ke fama da rikici na ƙungiyoyi kenan masu ikirarin jihadi. Abdulrahman Hassan na ɗauke da rahoto.
Kimanin 'yan makaranta 112,000 ne, galibi 'yan mata, za su rasa cin abincin a makarantu. Kusan kashi 60 cikin 100 na makarantun da ake da su a ƙasar ta Mali. Kuma domin ci gaba da shi wannan shiri na raba abinci a cikin makarantun na firamare a arewacin Mali, ana neman tallafi na fiye da dala miliyan 17 ko kuma sama da dala biliyan 10 na sefa. Draman Traore, shugaban kwamitin kula da tafiyar da al'amura a makarantar Sarkalla da ke da nisan kilomita 3 daga garin Markalla a tsakiyar ƙasar Mali, da ke da 'yan makaranta 239 waɗanda suke cin gajiyar abincin makarantar, ya ce dakatar da shirin na bayar da abinci ga ɗalibai da aka yi zai mummunar illa ga rayuwar 'yan makarantar.
Anw ka ekɔli ye ekɔli min ye, mɔgɔw bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛw fɛ ka na, denmisɛnninw bɛ bɔ duguw la ka na, bɛ fo dugu 3 dugu 4, olu ekɔli ka jan.
Yara suna barin garuruwa da ke gewaye da ƙauyuka uku zuwa huɗu.
N'u nana ni ekɔli kɔni yen nɔ, a ka fisa u ma kosɛbɛ.
Aƙalla sukan ci kilomita 10 na tafiya kafin su iso a makarantarmu.
N'a fɔra u ka taa midi la u ka taa village la, ka gɛlɛn, gɛlɛyaba de. Donc o de kosɔn n'a datugura, anw b'a kɔlɔlɔba de an bɛ Lafiyabugu dɔ bɔ o la kosɛbɛ.
Yin kwana a makaranta abu ne mai kyau a gare su, domin barin gida da tsakiyar rana Da dawowa bayan 'yan sa'o'i kaɗan don karatun yamma ba zaɓi ba ne ga kowa idan aka yi la'akari da nisa.
Caman bɛ ban ka taa to yen nɔ. Taa bɛ sɔrɔ ka taa kalan. An ka ekɔli yɛrɛ ba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Donc n'i taa
Kafin haka, yara da yawa sun guje wa azukan tare da uzurin cewar babu abinci a makarantar.
ka tila ka basi wala ni tun bɛ yen nɔ, a ka fisa u ma kosɛbɛ. N'a fɔra u ka taa ka tila ka segin ka na, ba de bɛ yen.
Akwai kogi da ya raba makarantarmu da wasu ƙauyuka.
Donc o de kɔfɛ, n'a fɔra anw ma kɔlɔlɔba de an bɛ lafiya min sɔrɔ sisan, dɔ bɔ o la kosɛbɛ.
Yana da wahala a nemi 'yan makaranta su haye kogin su dawo cikin.